Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni suna na Gidada Ahmad Satatima, tsohon mataimakin gwamna Malam Ibrahim Shekarau na musamman, tsohon mataimakin tsohon gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na musamman, tsohon babban mataimakin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje na musamman, a yanzu kuma mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin a Maliya, wato Deputy Senate President. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko muna ƙara ba wa 'yan Najeriya haƙuri da yanayin da aka tsinci kai, domin ita tafiyar siyasa kowane shugaba da tsarin da ya zo da shi, kuma tsarin da shi Bola Tinubu ya zo da shi tsari ne wanda sai a hankali al'umma suke fahimtarsa, musamman wanda ya karɓi mulki a cikin wani yanayi na halin la'ila ha'ula'i. To wannan ya sa mutane dole ka ba su haƙuri, domin yadda ake so a saita ƙasar, a gyara ƙasar. Shi kansa Bola Tinubu, wanda akwai fata kala-kala, kasancewarsa ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya fitacce, wanda ya sa al'umma suka gamsu cewar zai kawo canji a ƙasar nan, suka zaɓe shi. To muna ƙara ba shi shawara da waɗanda suke aiki tare da shi, ya tsaya tsayin daka ya ga ya fitar da al'ummar jam'iyyar APC daga cikin halin la'ila ha'ula'i, musamman a ɓangaren tsaro. Tunda ka ga tsaron nan, mu ɓangaren arewa wanda ya shafi wasu jihohi da suka haɗa da Sokoto, Zamfara, Katsina, wanda suke cikin halin la'ila ha'ula'i. Wannan yanayi yanayi ne wanda mu kanmu 'yan jam'iyyar APC ba ma farin ciki da shi, wanda muke so mu ga shugaban ƙasa ya tsaya tsayin daka wajen tsayawa ya ga an kawar da wannan matsalar, domin an wayi gari hatta gwamna guda, gwamnan Katsina, ya yi saranda kusan cewar ba zai iya ba, saboda akwai mutanen da ake zargi manya ne a ƙasar nan wanda suke da hannu a ciki. To na farko muna gaya musu kowa yake da hannu a cikin rashin zaman lafiya da tsaro da muke a ƙasar nan ya ji tsoron Allah. Ya ji tsoron Allah, domin rayuwar nan ran guda ɗaya ne, ranka da raina da ransa da ranta duk iri ɗaya ne. Kuma Allah ne da kansa ya ce inna akramakum indallahi ataqakum, mai girma a cikin ku mai tsoro na. Saboda haka in suka ji tsoron Allah za su tsaya su yi abin da ya dace. Su waɗanda aka ba wa tsaron a hannunsu, da shi wato tsohon gwamnan Jigawa Badaru, da tsohon gwamnan Sokoto, da shi kansa mai ba wa shugaban ƙasa shawara Nuhu Ribadu, wanda tsohon jami'in tsaro ne wanda kuma ɗan siyasa ne, domin ni na yi ACN da shi, ya yi takarar shugaban ƙasa har na kaɗa masa ƙuri'a. Muna ƙara ba shi shawara shi ma ya ji tsoron Allah, domin abubuwan da suke faɗawa al'umma daban, abubuwan kuma da suke faruwa daban. Wannan yana daga cikin kasawarsu da muke ƙara ba su shawara a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC. Ba za mu tsaya ko mu dinga yi musu bambaɗanci muna faɗar abin da ƙarya ne, domin al'umma suna sauraron mu kuma Allah yana sauraron mu. Abin da muka faɗa gobe kiyama Allah zai tashe mu mu maimaita. Saboda haka a ɓangaren tsaro ina so in tabbatar maka sai mun tashi tsaye wajen yadda za mu kawar da wannan matsalolin. Kuma wani shugaba da aka yi a Najeriya, Malam Abdulrahman, yana cewa duk wani abu da ya faru a Najeriya idan ya kai awa 24 ba a yi maganinsa ba, to ƙasar tana da sha'awa a kan wannan al'amari. To fatanmu da burinmu shine a tsaya tsayin daka wajen a ji tsoron Allah a kawar da wannan matsalar, domin za a iya yin kawar da ita. Babu wani ɗan ta'adda da zai ce ya fi ƙarfin shugabanni ko ya fi ƙarfin jami'an tsaro ko ya fi ƙarfin sojojinmu da 'yan sandanmu da MOPOL da duk jami'ai da muke da su kala daban-daban. In dai aka tsaya tsayin daka wajen ba su dama, to insha Allahu za a tsabtace wannan tsari. Najeriya za ta dawo cikin hayyacinta da mutuncinta, ta ci gaba da ƙanshin ɗan goma, al'umma ta kowace ƙasa su riƙa shigowa suna yin abin da ya dace na harkar kasuwanci da yawon buɗe ido.
Wannan shine a taƙaice. To na farko, Malam Abdulrahman, babu lokaci, amma ni a gurina babu wata nasara da zan ce gwamnatin tarayya ta samar. In na faɗa na yi ƙarya, kai ka san ƙarya nake, mai kallo na ya san ƙarya nake, su jami'an tsaro sun san ƙarya nake, shi shugaban ƙasan ya san ƙarya nake, shugaban tsaro, ministan tsaro ya san ƙarya nake, mai ba da shawara a kan tsaro ya san ƙarya nake. Tunda an waye gari gwamna guda yana fitowa yana cewa tsaro ya gagari jiharsa, ana kashe mutane kamar awaki. An wayi gari tsohon gwamna ya fito ya yi ƙalubale, har yanzu ba a ba da amsa gamsasshiya ba. Abin da ya sa nake faɗa haka, wani zai ce a'a, wannan ɗan jam'iyyar APC ne, amma gashi yana faɗa wasu kurakure da kansa. To Allah ne ya ce fa iza qultum fa adulu walau kana za qurba. In na faɗa ai na huta, tunda Allah ya ce ku yi faɗi gaskiya ko da ku makusantan wannan abu ne. Mu makusanta ne ga shugaban ƙasa, ga duk wani mai faɗa a ji a jam'iyyar APC a ƙasar nan, ya san mu, mun san shi. Za mu faɗa mutum gaskiya, in ya karɓa ya huta, in bai karɓa ba akwai ranar da zai neme ta kuma ba za ta yi masa amfani ba, balantana ma ya karɓa ba. To a taƙaice ƙyale ni da maganar abin da ya shafi federal gamman, domin kusan ni babu abin da zan fito yanzu in gaya jama'a don kasi Allah wadare da ni. Amma dai ina addu'a Allah ya jiyo da hankalin shugaban ƙasa, ya zama mai kishi cikakke na ƙasa, ya tsaya tsayin daka wajen kawar da matsalolin da muke da su a Najeriya a waɗannan sassa namu, musamman na Arewa, Malam Abdulrahman. To kuma mu a nan jihar Kano ina da abubuwan da ya dace in faɗa, domin kowa ya sani matsaloli ne suka sa muka karye, muka faɗi zaɓe, aka fatattake mu, aka sallame mu. Kuma ita siyasa duk lokacin da ka samu matsala, Malam Abdulrahman, to ana so ka yi ƙoƙari ka gano meye ya samu matsala. Kamar mace ce in aka sallame ta ko ta samu matsala daga gidan miji, in aka zo daidaitawa to sai ta duba abin da mijinta baya so don ta dawo su ci gaba da zama. To jam'iyyar APC a jihar Kano, na farko muna da matsaloli, da matsalolin ne suka kayar da mu, kuma yanzu matsalolin sun bar kanmu sun koma jam'iyyar ita da kake tambaya ta, tunda fage ne na siyasa. Da ni kwamishina ne ko wani advisor na gwamnati, to sai ya tsaya faɗan aikace-aikace. To ni ba aikace-aikace na zo in faɗa ba, matsaloli da yanayin da siyasa take gudana. Jam'iyyar APC mun riƙe gwamnati shekara 8. Na farko mun yi shekara 4 muka ci zaɓe, muka zo muka kuma cin zaɓe da kyar da inconclusive shekara 4. To wannan shekara 4 wadda za ta zama ta takwas, Malam Abdulrahman, kamata ya a ce mun tsaya mun yi karatu a matsayinmu na gogaggun 'yan siyasa. Domin duk inda aka samu inconclusive to kamata ya ka yi ƙoƙari ka ci zaɓe kuma ba tare da inconclusive ɗin ba. Ka yi abin da ya dace, ka tsaya ka duba kurakuranka. To sai muka lalace fiye da da. Aka waye gari aka zo aka shiga zaɓe, wata jam'iyya ta zo wadda jam'iyyar dishi-dishi ma ba a gane ta, ta zo ta ci zaɓe ta karɓe jihar. Shi kuma ɗan siyasa ba shi da burin da ya kamata ya ci zaɓe a jiharsa. In ka rasa jiharka to ba wani kuri da za ka yi. In ka tafi federal gaman kamar zuƙu kai, domin ba ka da ƙasa to saman wace rana za ta yi maka. Abin da ake so ya zama kana da ƙasa kana da sama, sai ka haɗa ka taimaki kanka kuma ka taimaki al'umma. To muka zo aka rubta zaɓe muka faɗi. Da aka faɗi, abin da ya sa muka faɗi yana daga cikin dalili. Abin da ya sa zan baka ɗan tarihi, saboda ita jam'iyyar NNPP yanzu ta tsinci kanta a inda mu muka tsinci kanmu a baya. Da da muka ci muka ƙoshi, muka ga mun shekara 8, ga tuwo ga riga ga muhalli, sai muka fara tiƙar junanmu. Duk wanda aka samu matsala sai mu ce ya tafi. A wannan lokacin muka rasa Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila, a lokacin muka rasa Abdulmumin Jibrin Kofa, a lokacin muka rasa Kabiru Alhassan Rurum, a lokacin muka rasa irin su Butu-Butu, irin su Jobe, da dama muka kore su. Amma da aka wayi gari Yau muka zo kuma muke ta ƙoƙari ya za a yi, yau gashi kuma suna ta dawowa jama'iyyar. Shi kuma a lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a matsayinsa na shugaban ita NNPP da yake so ya kafa gwamnati, duk wanda muka kora da ya yi sallama gidansa sai ya yi masa maraba, sai ya girke masa kujerar zinari, ya ba shi dama ka zo a haɗu da jama'ar ka da jama'ar mu, da kwabanka da kwabanmu, aka haɗu aka kafa gwamnati. To yau su ma sun wayi gari suna ta samun matsala, domin yau sun rasa Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila daga NNPP ya dawo jam'iyyar APC. Sun rasa Kabiru Alhassan Rurum daga NNPP ya dawo jam'iyyar APC. Ga Ali Madakin Gini, ga shi Abdulmumini Jibrin Kofa, kuma yanzu an ce akwai wasu a baya. Idan mun samu matsala da ta ɓangaren shugaban jam'iyya na jiha, su ma yanzu shugaban jam'iyyar tasu dungura sai tarwatsa mutane yake, wanda in ka duba shi tsarin ma da yake ko shugaban mazaɓa bai kamata ya zama ba na jam'iyya. Domin a ce da wani ya yi magana baka gamsu ba, ita siyasar nan 'yanci ce. Yanzu ni ɗan jam'iyyar APC ne, amma na gaya maka abin da yake damuna. Shikenan sai a zo a ce saboda na faɗi kasawar APC a federal mataki sai a ce an kore ni. Ba haka ya kamata ba. A yi abin ai idan mutum ya kama ɗansa yana duka, Malam Abdulrahman, to ya fi ɗan nasa jin zafin dukan. Shi ɗan zafi so yake ya gyaru. To in ka duba abin da Kofa ya magana da ya bata kai a kore shi ba, ko da waɗancan sun zo da dalilansu sun nuna wasu abubuwa da ya kamata su bar jama'iyyar, to amma shi Kofa daga yi sai aka ce an kore shi shugaban jama'iyya. To wannan wace irin jama'iyya ce? To kaga shugabanci babu shugabanci. Wannan shugabanci in dai a kan kansa ya to bai san shugabanci ba, bai kamata ya zama ko shugaban jama'iyya na mazaɓa. In kuma da yawun Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya to ya zubar wa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso daraja da kima yadda aka san shi a fagen siyasa. Inda yawun gwamnan jihar Kano ya yi Injiniya Abba Kabir Yusuf, nan ma ya taɓa mutuncinsu. Domin ita jama'iyya haka take, duk lokacin da mutum ya koka to sai a saurare shi, me dalilin da ya sa ya koka, sai a zauna sai a duba wannan matsala, idan za ta warwaru nan da nan sai a warware ta, sai a ci gaba da tafiya. Domin kamar jirgin ruwa ne, idan ka to tafiya ta gwamnati ko ta siyasa, kamar jirgin ruwa ne, ka ɗauko malami mai duba, ka ɗauko ɗan 50, ka ɗauko mai zaman kanta, kowa ka ɗauko da ɗan daudu, duk ka tarkato, ka kowane sai ka san yadda za ka zauna da shi, kowane sai ka san, domin kana da buƙatar ƙuri'arsa. Saboda haka tsarin da ake ciki yanzu, halin da muka shiga yau, ita jam'iyyar da muke wa kallo a matsayin ta yi nasara, to ita ma ta faɗa ciki sakamakon mai raunin shugabanci. Kofa tun da aka kore shi ai tuni ya zama yana da jam'iyyar da tafi APC, yana daga cikin mutanen da shi Tinubu yake alfahari da su, shi ma yake alfahari da Tinubu. Sannan duk abokansa na siyasa manya suna jam'iyyar APC. In ka ɗauki Alasan Ado Doguwa yana jam'iyyar APC, in ka ɗauki Kabiru Alhassan Rurum yana jam'iyyar APC. Duk 'yan group ɗinsu, Kawu Sumaila sanatan yankinsa yana jam'iyyar APC. To kuma ba zai iya tafiya. Har wani hoto na ga ana ɗora kwanan nan wanda ga su su uku suna tattauna, ga Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, ga Kabiru Alhassan Rurum, ga shi Kofa, wanda babu Alasan Ado Doguwa. Saboda haka in ya dawo cikin 'yan uwansa me laifi? Siyasa ce kawai. Abin da dama muke gudu shine shugabanni su riƙa sanin yadda za su tafi kadda mabiyansu ko waɗanda suka samu dama, domin ita siyasar nan tana akwai ra'ayi wanda mutum ya kamata a fahimce shi. To jam'iyyar APC a jihar Kano, Allah ya ni'imta ta wato da gwarazan shugabanni. Na farko muna da shi Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda a nan jihar Kano duk inda ka ji wani motsi, in ka ga mutum da keke, Sanata Barau Jibrin; in ka ga mutum da mashin, Sanata Barau Jibrin; in ka ga mutum da mota, Sanata Barau Jibrin; in ka ga ɗan makaranta ya je makaranta ma, Sanata Barau Jibrin; ya samu gurbin karatu, Sanata Barau Jibrin.
Ya samu aiki bayan ya kammala karatu, Sanata Barau Jibrin. Kai shi ne ya ɗauki jami'an tsaro ma don ya inganta tsarin aikinsu su ji daɗin gudanarwa, ya ɗau babura na biliyoyi, babur 1000 ba a taɓa yi ba, ya ba wa hukumar 'yan sanda don su ji daɗin tafiya aiki. Shi ne ya bi masarautun da suke Kano ta Arewa kakaf, kowace masarauta sai da ya sake gina ta, ya ɗauko zumbuɗeɗiyar mota, ba don sun kasa ba, don a inganta musu tsarin yadda za su ci gaba da gudanar da mulkin gargajiya. Shi ne ya gina saboda 'yan ƙwallo matasanmu da suke son bal, ya gina stadium a local government 13 da yake wakilta ta Kano ta Arewa. Haka bayan wannan stadium shi ne ya yi Open University don a samu ilimi, sai da ya yi a local government 13. Kai akwai wadda take da uku biyu irin su Ɗanbatta, Kabo, saboda girman su wasu Open University biyu uku suke da ita. Kuma shi ne ya ɗauko Northwest Development, wannan cibiyar abin nan ta Arewa, ya kawo ta, wadda ta hada da jihohin nan da na gaya ma, Jigawa, Katsina, Kaduna, Sokoto, Zamfara, wanda kamar wata ginshikin wata gwamnati ce mai zaman kanta. To Sanata Barau a jam'iyyar APC ai jigo ne, abin sha'awa, abin koyi. Hatta damunan nan ina gaya maka Malam Abdulrahman, abin da ya sai taki buhu 35,500 ya bari kyauta, kuma duk shekara sai ya sai wannan takin an ba wa manoma shi kyauta. To gyaran da nake so in maka, Sanata Barau Jibrin a yanzu al'umma abin da suke so ya takarar gwamna. Jam'iyyar APC da ta tsayar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takara, ta ba Murtala Sule Garo takarar mataimaki. An yi abin da aka yi, mu 'yan jam'iyya mun tsaya mun jajirce, mun yi abin da muka yi, domin ƙuri'ar da suka samu kusan a Najeriya in ban da shi Abba da ya zama gwamna ba wani gwamna da ya same ta, domin akwai gwamna ma da ya ci gwamna da ƙuri'a 170,000, amma mu a APC a jihar Kano sai da muka samu ƙuri'a ta kai 900,000, ko gwamnan da ya ci shine kaɗai ya ɗara mu a Najeriya. To a inda gyaran yake yanzu, tunda Bahaushe yana cewa in rawa ta canja to sai ɗan kiɗan ma ya canja. To yanayi ya canja tunda ba mu da gwamnati. Ita jam'iyyar ANNPP da ba ta da gwamnati, dabara ta ɗauka na yadda za ta tsayar da mutanen da suka dace a kowane gurbi ta ci nasara. To mu ma sai mu ɗauki wannan tsarin. Na farko, Murtala Sule Garo da ya takarar mataimakin gwamna a jam'iyyar APC ya yi da Gawuna, mu ba shi takarar sanata a Kano ta Arewa ɓangaren Sanata Barau Jibrin. Idan aka ba shi ya haɗu ga Injiniya Abubakar Bichi, ka fahimta, ga irin su Baban Gandu, ga su Abdullahi Tijjani Gwarzo a yankin, akwai jigajigan 'yan siyasa da zai haɗu da su. To in Allah da za a ci zaɓe fiye da tunanin mai tunani. Kano ta Tsakiya, Nasiru Yusuf Gawuna da ya takarar gwamna, mu ba shi takarar sanata. In muka ba shi takarar sanata a haɗu da manyan jigajigan APC irin su Malam Ibrahim Kankarofi, su Baba Impossible, su Habibu Dukawa da jigajigan fitattun 'yan siyasar mu. Idan aka tsaya, ka fahimta, aka ba shi takarar sanata, Nasiru Yusuf Gawuna zai ci zaɓen saboda yana da ƙarfi a Kano Santaral. Kano ta Kudu, yadda aka ba Abdurrahman Kawu Sumaila a can ɓangaren ya ci, to haka ya kamata mu kuma maimaita masa, a ba shi takararsa ta sanata. Kaga can zai yi tunga, yana da Kabiru Alhassan Rurum, yana da Alasan Ado Doguwa, yanzu ga Abdulmumini Jibrin Kofa, ga wasu fitattun 'yan siyasa, 'yan majalisun jiha da na tarayya waɗanda muke da su, sai a haɗu. Idan aka haɗu, kaga za a ci zaɓe. Nan Kano Santaral kuwa sai a ɗauki shi kuma Sanata Barau a matsayinsa na wanda ya fi kowa wahalta wa jam'iyya a yanzu, sai a ba shi takarar gwamna. Idan aka ba Sanata Barau Jibrin takarar gwamna, sai ka ɗauko mataimaki. Akwai Inuwa Waya, ya sha wahala, ba abin da bai yi ba na tallafa wa tafiyar jam'iyyar APC a jihar Kano. Sai ka ɗauko shi ka ba shi mataimaki. Idan ka yi wannan, ita kanta jam'iyyar yanzu waye ya shugabanta? Ba Abdullahi Abbas ba. Abdullahi Abbas, ka ci lokacin ka koma, tunda canje-canje ake, ai kowa baya samun abin da yake so.
Kuma duk lokacin da wani ya bi ka ka zama, kai ma wajibi ne za a wayi gari wata ran ka bi wani. Saboda haka shi ma Abdullahi Abbas ya koma gefe ya bi wasu, a ɗauko Muntari Ishak. Muntari Ishak ya kasai a cikin 'yan takarkarin da muke da su, babu wanda ya fi shi dattijantaka, ba wanda ya fi shi gogewa da sanin abin da ya dace. In ka ɗauko Muntari Ishak ka ce Muntari Ishak zo ka zama shugaban APC na jihar Kano, to ka yi haɗin kauri Malam Abdurrahman. Ina tabbatar maka ƙuri'a sai dai mu nemo igiya, ta fi ƙarfin akwati, sai dai mu nemo igiya mu riƙa yi mata ɗaurin da ake wa damin itace, saboda mutane za su fito za su zaɓi tsarin yadda ya dace. In ka ɗauki Kano ta Arewa, kaga su sun ɗora za su ci gaba. Dama alheran da Sanata Barau Jibrin yake musu, Murtala Sule Garo, ka san dama duk abubuwan da ake nema ya girme su, ya wuce magana abin da ake cewa mata da muhalli da mota da majigi, duk ba ruwansa da wannan. Ya ci ya ƙoshi, mutum ne wanda yake mai arziki, arzikinsa kuma na al'umma. Saboda haka da ka ba shi dama, Kano ta Arewa za su ci gaba da amfana. In ka ɗauki Kano ta Kudu, nan ma Abdulrahman Kawu Sumaila ya ci ya ƙoshi, dama ya yi majalisar tarayya, ya yi ta tarayya, ya yi mai bawa shugaban ƙasa shawara, yanzu ya dawo yana kan sanata. Da abin da ya samu ƙoƙari zai yi na al'umma ne. In ka mai da shi, dimokuraɗiyyar ta tsaya. Nan Kano Central mu ne ba mu da komai, ka fahimta, domin sanatan ba namu ba ne. Tunda yanzu muna da sanata biyu, muna da Abdulrahman Kawu Sumaila, muna da Sanata Barau Jibrin, kaga su ɗora za su yi. Nan kuma in ka ba wa shi wannan Nasiru Yusuf Gawuna ya zo, tunda dama wannan alhamdulillahi shi yayanmu ga shekaru ga rashin lafiya, da kansa ma ya ce ya gaji. Waɗannan tukanen da yake bayarwa da likafani, ko ni ɗin nan in aka kafa gwamnati sai in ci gaba da ba da su a matsayinsa na yayana. Za a zo a ci gaba da abin da ya dace, sai ya ga jama'iyyar APC an samu abin da ake so. Na farko shi shugaban ƙasan zai samu abin da yake so, amma ya gyara. Mu ma mu yi gyaran da ya dace, mu haƙura mu rungumi wannan tsarin. Waɗannan mutane su ƙofa duk su haɗu su kawo Kano ta Kudu, nan Kano ta Arewa su Murtala su kawo, nan Kano Santaral mu ne a ciki, da mu da su Abdullahi Abbas, su Malam Ibrahim Kan Karofi da duk wani fitaccen ɗan siyasa. Kuma muna da 'yan jama'iyyu, 'yan jama'iyyar NNPP ma da dama, akwai waɗanda za su to domin ɓacin rai ne yasa suka zauna a can. In suka zo, ita siyasa abin da ake so ka tafi da kowa, ka saurari kukan kowa, ka ji duk abin da zai faɗa, kowa abin da ya zo maka da shi, kai masa adalci wajen fahimtarsa. Domin wani yana siyasa don kansa, to kuma yana da gudunmuwar da zai baka, sai ka riƙe shi don kan nasa. Wani yana yi don al'umma don kansa, sai kai masa don kansa kuma ka yi don al'umma. Wani don al'umma yake, ya riga ya ƙoshi, sai ka duba abin da al'umma take so. Domin ita siyasar nan lokaci ne, in ma baka tafi da mutane ba lokaci zai cin maka, ya zama abubuwan da kake so ka yi baka kammala su ba, lokaci ya cin maka. Kuma muna ƙara yabawa shi Abba Kabir Yusuf, duk da ba na gaya maka ba ayyukansa zan faɗa ba, na ga lokaci ya abin nan, domin ya biya kansiloli ko yana biyan kansiloli. Wannan haƙoƙi da yake bawa kansiloli da yadda ya bayar shekara 8 kansilolinmu aka zo yanzu ana magana za a biya naira biliyan 16. A biliyan 16 nan an yi ittifaki mutanenmu na Gandujiya za su cinye wajen biliyan 12, amma ya ce a biya. Ko da yana ƙoƙarin fasa biya tunda an fara an tsaya, ina ba shi shawara ya amfani da lokaci ya biya su, domin lokaci ba ruwansa da ka shirya ba ka shirya ba, ka yi amfani da damarka. Allah ya ɗaukaka wannan gidan TV, ya ɗaukaka shi fiye da kowane gidan TV, domin sun tsaya tsayin daka suna yin abin da ya dace na faɗakar da al'umma da nishaɗantar da su. Na gode.